Tsaro. Na biyu kuma, irin yadda aka ƙwaƙuba mutane talauci na da gangan. Ga ƙasa da arziki, amma arzikin ya masu mulki ya zamana cewa su kaɗai ke amfana da sai waɗanda suke buƙata. Amma al'umma an bar su cikin wani yanayi mara kyau, mara daɗi. Mutum duk al'umma wanda mutum ko ba Najeriya yake ba ya san halin da Najeriya take ciki a ɓangaren arewa, arewa kuma irin nan ɓangaren namu na rashin tsaro, wanda da gangan ne, wanda an sani, sun sani. Ba mu fara ba lokacin magana ba ne yanzu, za mu yi maganganu kuma za mu al'umma sun sani, kuma za mu ƙara fahimtar da su wannan rashin tsaron da gangan ne ake yi, an san yadda za a ce a tsaida shi. A yanzu ni ne halattacce ɗan takara na sanata na Katsina ta Tsakiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC.
To amma akwai shari'a da ake yi a ce ɓangaren wane, ɓangaren wane. Kai wane ɓangare kake har ka zama halattaccen ɗan takarar jam'iyyar ADC?
To, ADC ɗaya ce. Duk wannan magana ta ƙalubale na shari'u, duk jam'iyyar da aka yi Najeriya ba wanda bata shiga irin wannan ƙalubale ba. Kuma ina son al'umma su fahimci wani abu. Ita nasara, in Ubangiji Allah ya sa za ka same ta, wata takan zo da ƙalubale kala-kala. To mu mun ɗauki irin waɗannan abubuwa, irin faɗa na cikin gida da irin bambance-bambancen shari'u, a ci kaza a ci kaza, yana ɗaya daga cikin irin wannan ƙalubale. In Allah ya so da nasara ce ta taho.
To ina maganar takardun cikewa, aikawa hukumar zaɓe, duk irin waɗannan abubuwan duk ka yi?
Insha Allahu. Ai shi yasa abin da shi ne ke tabbatar mana cewa ni ne halattaccen ɗan takara na ADC na sanata na Katsina ta Tsakiya. Saboda na cika waɗannan takardu kamar yanda ita uwar jam'iyya ta gayyace ni, ta buƙace ni cewa in zo in cika waɗannan takardu. Na zo na cika wannan fom guda biyu, ɗaya na affidavit, ma'ana na rantsuwar cewa duk takardun da zan sanya a cikin fom ɗina wanda zan ce in ba INEC, wanda zan cika na neman takarar, cewa daidai ne suke. Na cika shi, kana kuma na cika shi fom ɗin wanda aƙalla duk mai takarar sanata akwai mutum shidda wanda yake ɗan wuzin wannan constituency ɗin nashi ne zai ce ya cika mashi, ya sa hannu cewa ya yarda da takarar shi.
To na ADC kai kaɗai ka cika wannan fam na sanata a Katsina ta Tsakiya
A ni kaɗai cika, in akwai wani kuma ai sai ya zo ya ce gashi.
Me za ka mai da hankali ko kuma me ke ƙarfafa maka gwiwar yin wannan takara game da abin da ya shafi al'ummarka, musamman wannan ƙananan hukumomi 11 nan Katsina ta Tsakiya?
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ƙara cewa sai dai mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda irin yanayi da halin da waɗannan ƙananan hukumomi guda 11 suka yi ciki.
Kamar wani irin hali?
Na rashin tsaro. Na biyu kuma, irin yadda aka ƙwaƙuba mutane talauci na da gangan. Ga ƙasa da arziki, amma arzikin ya masu mulki ya zamana cewa su kaɗai ke amfana da sai waɗanda suke buƙata. Amma al'umma an bar su cikin wani yanayi mara kyau, mara daɗi. Waɗannan abubuwa biyu su suka sa na fito nake wannan takara ta sanata. Ina roƙon Allah shi bani iko da ƙwarin gwiwa don in je in ba da gudunmawata a kan maganar tsaro da kuma kan wannan magana ta talauci da aka ƙaƙaba mutane na da gangan.
Wasu na cewa duk waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ku 'yan adawa kuke amfani da su domin ku ja hankalin al'umma, ku kau da kansu daga abubuwan da gwamnati ke yi.
Musamman matsalar tsaron nan. Me za ka ce?
To, ai shi an ce in mai faɗin magana bai san abin da yake ba, to amma shi mai jin ta ya san abin da yake. Mutum duk al'umma wanda mutum ko ba Najeriya yake ba ya san halin da Najeriya take ciki a ɓangaren arewa, arewa kuma irin nan ɓangaren namu na rashin tsaro, wanda da gangan ne, wanda an sani, sun sani. Ba mu fara ba lokacin magana ba ne yanzu. Za mu yi maganganu kuma za mu al'umma sun sani, kuma za mu ƙara fahimtar da su wannan rashin tsaron da gangan ne ake yi, an san yadda za a ce a tsaye da shi.
To ko in dama ka samu, ta wace hanya za ka iya bi ganin musamman yanzu in ka lura a nan Katsina akwai shugabannin kwamitocin da suka shafi tsaron nan a majalisar dattawa da majalisar wakilai? Gashi kamar dai rahotanni sun nuna suna iya bakin ƙoƙarin su na ganin an samu sauƙin matsalar nan, amma kamar yadda kake zargi abubuwan har yanzu suna nan kamar ijiya yau. Kai me za ka yi abin da ya bambanta da nasu?
To Ai Alhaji Yusuf, wannan abun ba da gaske ake yi ba. Inda da gaske ake yi, shin jami'an tsaron nan namu wanda duk duniya an yaba da su, tun daga 'yan sanda zuwa sojoji, an sha zuwa a nemi gudunmuwar jami'an tsaron Najeriya a kai ƙasashe inda ake akwai rikici, cikin ikon Allah a je su je kuma su yi zarra. To sai a ce nan a nan cikin ƙauyuka waɗanda mutanen nan an san su, an san inda suke, a cewa an ce an gaza maganin wannan abun nan, an gaza maganin wannan abun nan na matsalar tsaro, ba da gaske ake yi ba. Su sun sani, inda gaske ake sun sani, in ba da gaske kuma sun san cewa wallahi ba da gaske ake yi ba.
To amma kuma sun ce suna bakin ƙoƙari fa. Ba ku yarda da ku gamsu da ƙoƙarin ba?
Wannan ana yi ne don saboda a kautar ma shi bawan Allah talaka, a yaudare shi cewa ana ƙoƙari, amma kusan kullum kashe shi ake. Amma sun san cewa ba da gaske suke ba wallahi.
Wani zai ce
Saboda ai muna Alhaji Yusuf, mutanen nan ko ba tare muke su, muna tare da mutanen su. Su sun san wallahi ba da gaske suke ba kan maganar tsaro.
To wato abin da wani zai ce, ka yi gwamnati a baya, ka daɗe tsohon gwamnati, duk irin waɗannan maganganun baka yi su ba kuma lokacin da matsalar tsaro sai yanzu. Me yasa?
To ai abin da nake so ka fahimta, a lokacin tsaron, lokacin matsalar tsaron bata taɓarɓare ba irin kamar yanzu. Kuma ko lokacin Allah ya sani, magana ke bai to muka yi ba, amma Allah ya sani mun ƙi abin kamar yadda shari'a ta nuna cewa kana akwai hanyoyi kusan uku wanda zaka ce ka ƙi abu. Kana iya ƙin shi ta zuciyarka, shine mafi ƙaranci. Kana iya sa hannu, kana iya magana.
Wato
To amma Allah ya sani ko a lokacin ba ma so, kuma muna Allah wadai da wannan abu.
Duk irin abubuwan da ka ce za ka yi, yawanci za ka ga 'yan siyasa ga dukkanin matakai tun daga kamsila har shugaban ƙasa za su ce za su yi kaza, za su yi kaza. To amma da sun hau za ka ga alƙawuran da kusan iri ɗaya ne ake tafiya, za ka ga kuma babu wani abin da zai canza. Ba ka gani kai ma idan ka samu wannan dama kai ma ka bi ayarin Yarima a sha kiɗa?
Ai ni abin da na yi imani a matsayina na musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana amfani da zuciyar bawa. Allah ya san manufata a zuciyata, kuma ina da yaƙini in Allah ya so da Allah zai bani iko, zai bani damai kuma in yi wannan abu, kuma in Allah ya so da Allah ya kama mani, saboda da gaske nake, ba kamar wa'annan ɗin ba.
To yanzu ƙarshe menene saƙonka ga al'umma?
Ƙarshe na ƙarshen, to ina kira ga mutanenmu na ADC wanda kusan ko ina ita ake yi yanzu. Duk wanda ya ce ana wata jam'iyya in ba ADC ba, sai dai son zuciya. Su kansu masu mulkin wallahi sun sani. Sun san waɗansu wanda ke tare da su, sun tabbata har ga Allah lokaci kawai ake jira.
To amma akwai jam'iyyun adawa, ina PDP, ina sauran jam'iyyu, kana son kai, za a ce kana son kai.
Ai PDP da APC me bambancin su?
Kai me bambancin su kai wurinka?
Ai duk wanda duk in kai duk wanda ke cikin PDP, in ka ce za ka yi je ka PDP, to za ka taimaki gwamnatin APC ci gaba ne.
Ta wace hanya?
Saboda kusan duk magana ɗaya ce. Duk magana ɗaya ce. Duk wanda zai ce taimaki PDP, to ya taimaki Tinubu, saboda ba abu ne ɓoyayye ba. An san cewa yanzu PDP tamkar ta wannan minista ne, ma'ana Wike. Wike kuma kowa ya san ya ma hima shi Tinubun aiki zan waɗanda suke 'yan jam'iyyar nashi. So in ka ce ka koma PDP, ka yi ma PDP aiki, ka nema Tinubu aiki ne. So ina kira ga al'umma cewa ba su da wata jam'iyya wadda cikin ikon Allah wadda tafi ADC a ƙasa, babu ita. Saboda haka ina kira ga dukkan al'umma na jihar Katsina da na ƙasa baki ɗaya, kar su kalli wannan rabe-rabe da ake. In Allah ya sa da lokaci zai zo za a samu sasanci, za a zo a yi tahiya ɗaya ta magana ADC, magana ADC ce. In an yi ADC, to in Allah ya sa da wannan jam'iyyar ce za ta ba da, za ta yi mu jagora, in Allah ya sa da mu hidda al'umman Najeriya daga cikin wannan ƙangi da ake na rashin tsaro da talauci aka ɗora mutane.